يسامر مجلسنا السائحون، فيهتز غصن الندى في القلوب. نجدد إيماننا في الفؤاد، ونفهم بالوحي معنى الرشاد. نحلق في ركبهم للعلا، فتغدو الملائكة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المصنف رحمه الله: وقد جرت سنة الله سبحانه في خلقه أنه عند ظهور الزنا يغضب الله سبحانه ويشتد غضبه، فلا بد أن يؤثر غضبه في الأرض عقوبة. قال عبد الله بن مسعود: ما ظهر الربا والزنا في قرية إلا أذن الله بإهلاكها. ورأى بعض أحبار بني إسرائيل ابنه يغامز امرأة فقال: مهلا يا بني. فسرع الأب عن سريره فانقطع نخاؤه وأسقطت امرأته. وقيل له: هكذا غضبت لي، لا يكون في جنسك حبر أبدا. وقص سبحانه حد الزنا من بين الحدود بثلاث خصائص، وإن كانت السورة المعشوقة محرمة عليه ولا يستنكر هذا الأمر، فهو مستقر عندما شاء الله من أشباه الأنعام. ولقد حكي لنا من ذلك شيء كثير، أكثره الناقص العقول كالخدام والنساء. وأيضا فإن هذا ذنب غالب ما يقع مع التراضي من الجانبين، ولا يقع فيه من العدوان والظلم والاكتساب ما ينفر النفوس منه، وفيها شهوة غالبة له فتصور ذلك لنفسها، فيقوم بها رحمة تمنع إقامة الحد. وهذا كله من ضعف الإيمان، وكمال الإيمان أن يقوم به قوة يقيم بها أمر الله، ورحمة يرحم بها المحدود، فيكون موافقا لربه تعالى في أمره ورحمته. الثالث أنه سبحانه أمر أن يكون حدهما بمشهد من المؤمنين، فلا يكون في خلوة بحيث لا يراهما أحد، وذلك أبلغ في مصلحة الحد وحكمة الزجر.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Modibbo da ke nan ƙofar Ƙaura a cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, yau 3 ga watan Almuharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da uku ko? 3 ga watan tara, miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Adda'u wad-Dawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala 'anid Dawa'i Shafi, wallafar babban malamin nan mashhuri, al-Sheikh al-Imam al-Allama Abu Abdullah Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 122 a cikin wannan littafi. A jerin darussanmu kuma wannan shine 298. Kafin mu fara karatu, akwai tambaya guda uku za mu ansa. Akwai tambayar da yawanci mutane sukan yi tambaya a kanta, shine abin da ya shafi hukuncin yin bismillah a makewayi.
Musamman wurin fara alwala, sai kuma ansa tambaya, ansa sallama ga mutumin da yake cikin makewayi. Yawancin mutane suna yin tambaya akan wannan. Ambatan Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta wa musulmi mumini ya ambaci Allah a cikin kowane yanayi yake. Allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Haka ne ya tabbata a Sahih Muslim, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a kowane yanayinsa, kowane yanayi da yake ciki. Mutumin da yake cikin kewaye, malamai sun yi saɓani dangane da ambatan Allahnsa, zai ambaci Allah ko ba zai ambaci Allah ba. Kamar in ya atishawa zai iya cewa alhamdulillah alhali yana kewaye, ko ba zai faɗa ba? Da yawa daga cikin magabata suna ganin babu komai, zai iya faɗar alhamdulillah ko da yana kewaye. Wannan an ruwaito wannan daga Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, da Muhammad ibn Sirin, da Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi, da Imam Malik ibn Anas, da wasu daga cikin magabata wanda suke ganin babu laifi, la ba'as. An tambayi Imam Malik ya ce la ba'asa, babu laifi mutum ya ambaci Allah, saboda magana ce mai kyau. Allah ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Saboda haka suka ce yahmadullaha yas'adu ilai, yayin da zai gode wa Allah a lokacin, Allah zai ɗaukaka wannan godiyar tashi zuwa wajensa. Saboda haka wasu daga cikin malamai suna ganin babu komai. Kuma sannan suka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni cewa idan mutum zai ya je kewaye, idza dakhala ahadukum al-khala falyaqul Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Idan ɗayan ku ya shiga makewayi ya ce, ya Allah, ina neman tsarin ka daga shaidanu mazansu da matansu. Ka ce to anan an ce idza dakhala, idan ya shiga, wanda an san alkhala a wancan lokacin da ake wannan magana ko waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace su, a lokacin babu ba mutane ba sa gina masai, ba sa gina makewaye a gidajensu, sai dai a fita bayan gari. To kaga ana nufin aka shigo aka so gurin da za a tsuguna a faɗa. To daga baya ya zamana ana kewaye gurin kama ruwa, ya zamana ana keɓance shi, a gine shi, a yi masa katanga. Wanda wannan hadisi na Nabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna hadhihi al-hushusha muhtadara, yana nuna kenan kewayeyen guri. Saboda haka a gurin wasu malamai da khala anan yana nufin ka iso wajen da zaka yi, zaka biya bukatarka, tunda a lokacin babu wani guri da za a ce an shiga ko an fita. Idan kuma an ɗauka kewayayyen guri ne, to sai zama da khala ka shiga ko kuma za ka shiga, kamar inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ay idza aradtum alqiyam. Idan kun yi nufin tashin, ba wai sai kun riga kun gama tashin sannan ku yi, za ku yi sallah to ku yi kaza. Ce idza salla ahadukum falyaj'al bayna yadayhi shay'an. Idza salla ahadukum ay idza arada an yusalliya. To wasu daga cikin malamai suna cewa makruhi ne idan ya kasance ya shiga gurin da yake da najasa ya ambaci Allah. Suna cewa makaruhi ne. A rawaito wannan daga Ata ibn Abi Rabah da Ibn Abbas da wasu daga cikin magabata. To amma a A yanzu za mu ga gurare da dama ko abunan kewaye na zamani ya sha bamban da wanda aka sani a baya. Kusan najasa ba a nan take zama ba. Yayin da wani abu na najasa ya sauka a gurin, za a yi flushing ɗinsa ya bi ruwa ya tafi rariya. Saboda haka gurin ba nan ne najasa take zama ba, a saɓanin da yadda gurin yake nan ne gurin zaman najasar. Saboda haka zai zama akwai bambanci tsakanin gurin da najasa take kwanciya take zama da kuma gurin da najasar ba nan take zaune ba. Wani banɗakin na zamani aka ba wani ma sai ya kwana a ciki lafiya lau, kuma ba abin da zai ji. Wani ya fi ɗakin da yawa daga cikin mutane. Ga an kashe miliyoyi a banɗaki, miliyoyi. Saura kaga irin wannan banɗakin suna ne cewa banɗaki, amma najasar ba a nan take zaune ba, tana fita ne. To kaga ba za a ce an hana ambatan Allah ba saboda a ce saboda najasa, babu najasa a gurin. Ala iya halin, magana da ta fi rinjaye shine mutumin da zai alwala zai iya ambatan Allah, domin ambatan Allah yana iya kasancewa da harshe, yana iya kasancewa da zuci. To idan ma ba zai yiwu da harshen ba, to za mutum zai iya faɗar, zai ambata Allah da zuciyarsa, ballantana ma da harshen zai yiwu, musamman ma a wuraren da suke irin banɗakunan mu na yanzu, waɗanda ba a nan ne najasa take zama ba. Don haka dan mutum ya shiga zai alwala, zai iya bismillah lokacin da zai alwala, babu komai a cikin yin haka. Amma dangane da ansa sallama ga mutumin da yake kewaye yayin da yake cikin biyan buƙatarsa, ba a sanya ansa sallama a daidai lokacin. Akwai hadisin Abul Jahm wanda yana cikin Sunan Abi Dawud. Annabi sallallahu alaihi wa sallama an masa sallama yana bawli, sai da ya yi taimama sannan ya ansa sallamar. Sai da ya gama bawalin sai ya taimama sannan ya ansa sallamar. Wanda wannan ya sa malamai suka ce yana da kyau ko mustahabbi ne mutum ya ambaci Allah a lokacin da yake cikin tsarki, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi, assalam assalam sunan Allah ne, zaka ba na son ambaci sunan Allah ba tare da ina cikin tsarki ba. Saboda yayin da mutum yake cikin biyan buƙatarsa aka yi masa sallama, to ya haƙura sai ya fito sai ya ansa sallamar, ba daga cikin banɗaki ya ansa sallama ba. Wanda ya sha bamban da maganar da muke yi ta alwala, za ka yi alwala ka ambaci sunan Allah ko wani abu a cikin banɗaki. Sai tambayarsa ta uku game da yake cewa akwai wasu ƙasashe da suke amfani da silla, wato coins. To yana magana cewa akwai waɗanda su sana'ar su suna buƙatar wannan silallika, da haka kowane lokaci za su buƙace su. To sai kasance an samu wasu waɗanda suke sana'ar sai da silallukan, za su tattara silallika, in kana so sai ka zo ka ba su dunkulallen kuɗi takarda, su kuma su baka silallukan, amma za a ƙara maka ko za ka ƙara akan abin da za a baka. Wato idan za ka ba da 1,000, za a baka 900 ne ko 950, a baka silalla 950, kai kuma ka ba da takarda ta 1,000, saboda suna buƙatar, ana buƙatar silallukan. Shi ne yake tambayar hukuncin wannan. Wannan haramun ne, bai halatta ba. Don abin da ya zan canjin kuɗi da kuɗi ne, kuɗi da kuɗi masu daraja ɗaya, bai halatta a samu tafadul a tsakaninsu. Darajar su ɗaya, to dole ne a daidaita su, ko da tsoho da sabo ne, ko da silalla ne da takarda, tunda value ɗinsu guda ɗaya ne, ƙimar su ɗaya ce, ƙimar su guda ce. Don haka babu baya halatta a canza wannan da wannan, kamar waɗanda suke canzar sababbin kuɗi da tsofaffi, sai ka ba da tsofaffin kuɗi A baka sababbi, amma za ka ƙara akan abin da za a baka. Ka ba da 1,000 a baka 900, ko ka ba 1,200 a baka 1,000. Wannan haramun ne, baya halatta. Haka duk wani abin da yake abu ɗaya ne, kima ce guda, to baya halatta ita faduli tsakaninsu wajen canji. Tunda a kowace shira'iya duk abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ake saya da su. Yadda zaka ba da wannan ka saya, haka wannan zaka ba da shi ka saya. Don haka wannan mu'amalar ko wannan kasuwancin da suke yi bai halatta ba. Malam yana ci gaba da gaya mana irin illar da take cikin saban Allah subhanahu wata'ala, musamman manya-manyan kaba'ira, musamman manya-manyan laifuffuka waɗanda suke jawo wa mutane fushin Allah subhanahu wata'ala, wanda yinsu yake jawo wa mutane musiba, yake jawo Allah subhanahu wata'ala ya cire albarkatunsa daga rayuwar jama'a. To yana mana magana akan zina da irin barnar da zina take haifarwa cikin rayuwar al'umma. Yayin da zina ta mamaye cikin al'umma, ya zama na ba a ɗauke ta a bakin komai ba, to alama ce ta cewa fushin Allah subhanahu wata'ala yana kusa ya sauka akan wannan al'ummar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci zina cikin alamomin tashin alkiyama, yawaitar zinace-zinace. To shine malai yake mana magana akan wannan da irin musibar da take tattare da wato watsuwar zinace-zinace a cikin al'umma. Malai ya ce wa qad jarat sunnatullahi subhanahu wa ta'ala fi khalqihi annahu 'inda zuhuri zina yaghdabu Allah subhanahu wa yashtaddu ghadabuhu fala budda an yu'aththira ghadabuhu fil ardi uqubatan. Mala ya ce sunnar Allah ta riga ta gudana a cikin halittarsa, yayin da zina ta bayyana to Allah kuma zai yi fushi, kuma fushinsa zai tsananta, kuma babu makawa wannan fushin nasa sai ya yi tasirin haifar da uquba a bayan ƙasa. Wato alamar fushin Allah subhanahu wata'ala shine uqubar Allah ta sauka a inda ake wannan saɓan da ya jawo Ubangiji subhanahu wata'ala ya fushi. To tana daga cikin abin da take jawo fushin Allah subhanahu wata'ala a cikin al'umma. Yayin da ta yawaita aka kuma rasa samun masu tsawatarwa, aka bar hanyoyin yaduwar zina ɗin suka yi ta yawaita, aka ɗaure musu, wato aka goyi bayan su, aka ɗaure musu gindi, to a daidai wannan lokacin kuma fushin Allah zai sauka a bayan ƙasa a cikin wannan al'umma, su ta ganin uquba iri-iri, suna kokawa kuma suna cewa ta ina anna haza, ta ina wannan, ta ina wannan ya faru gare mu, tare da cewa su suka jawo wa kansu. Huwa min inda anfusikum, ko kuka jawo wa kanku. Shine abinda mala yake cewa. Qala Abdullah ibn Mas'ud ma zahara ar-riba waz-zina fi qaryatin illa adhina Allah bi ihlakiha. Abdullah dan Mas'ud yake cewa riba da zina ba su bayyana cikin wata al'umma ba face Allah ya ba da izinin halakar da wannan al'ummar. Wannan asar na Abdullahi dan Mas'ud, Ibnu Abi Dunya ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Uqubat. Haka na al-Imam tabari a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan. Abdullahi dan Abbas yana wannan magana cewa duk sanda zina da riba suka bayyana a cikin jama'a, abinda ake nufi da bayyana wato suka zama ruwan dare, har ba a ɗauka wani abin a zo a gani ba ne, ko ma har zama abin kwalliya, manya da yara kowa yana yi, to babu shakka wani alama ce ta cewa halakar Ubangiji subhanahu wata'ala na kusa da wani al'ummar. Halaka a nan ba wai ana nufin halakarwa irin wacce aka yi wa Ada da Samudawa ba, ta Allah subhanahu wata'ala ya babbake wannan al'ummar gaba ɗaya ya kawar da ita daga bayan ƙasa. A'a, ta wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama alkawarin cewa ba zai halakar da wannan al'umma halakarwa ta gaba ɗaya ba, Amma Ubangiji subhanahu wata'ala na iya jarrabar wani sashi na wannan al'umma da wasu masifu iri-iri, da wasu bala'ai iri-iri. Ubangiji ya jarrabe su da fari, ya jarrabe su da tashe-tashen hankula, ya jarrabe su da cututtuka iri-iri. Hanyoyin jarrabar Ubangiji subhanahu wata'ala ga bayansa suna nan da yawa, wanda dukkaninsu alama ce ta fushin Allah subhanahu wata'ala ga bayansa. Duk abin da muke gani yana faruwa a ƙasashen musulmi da ƙasar mu kanmu ba wani abu ba ne illa alamar fushin Allah subhanahu wata'ala. Wasu ba sa so ana faɗar haka, kuma wannan shine haƙiƙanin al'amari. Duk kuma abin da za mu yi na mu cawo kan matsalar mu, in ba mu gyara tsakaninmu da Allah ba, to matsalar ba za a samu sauƙinta ba. Mu gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Duk wani abin da da muke ta zaton ba zai iya ba za a samu maganinsa ba, idan muka koma ga Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji subhanahu wata'ala ala kulli shay'in qadir, babu abin da yafi ƙarfinsa, babu abin da yake gagararsa. Da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya so shi yake wakana. Haka kyautata alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa shine zaman lafiyarsa. Yayin da bawa ya ci zai bijire wa Allah, zai yi masa taurin kai, to Ubangiji subhanahu wata'ala yana da hanyoyin kama shi da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Haka kowane ɓangare na halittun Ubangiji subhanahu wata'ala suna iya zama rundunar Allah ce da zai yaƙi mai masa taurin kai da ita. Don haka a nan Abdullahi dan Abbas yana maganar halakarwa, ba alhalakul am ba, ba halakarwa ta gaba ɗaya ba. Ba Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da wata musiba da za ta addabi mutane, a yi ta ainihin wayyo wayyo, ana ta ganin bala'i iri-iri, kuma ba komai ba ne illa wannan abin da ya faru yake faruwa cikin mutane na cin riba da zinace-zinace. Da muka duba rayuwarmu a yau, riba ta zama hanyar kasuwanci ce, hanyar neman abinci. Wani magani yake yi kamar ana takura wa mutane, an ƙida su dama su ci riba. Gwamnati ta fitar da kuɗaɗen da za ta bayar da ci bashi, wasu malamai sun dage cewa akwai riba, ba za a karɓa ba. A halin gashi waɗanda ba musulmi suna ta karɓa, suna morar kuɗin gwamnati, amma mu musulmi mun ƙi karɓa. Don haka kullum tattalin arzikinmu yake yin baya, muke ta ci baya, su kuma suna ta ƙara gaba. Don haka dole ne a dawo a samu sababbin fatawoyi wanda za su halatta cewa a je a karɓi riba babu matsala, musamman ma idan ribar ta gwamnati ce ba ta individuals ba. Wannan gwamnati ce za ta baka ribar, don haka babu komai, ana iya karɓa. Wasu ce a in ta zan yar kaɗanci to ba matsala, mai yawan ce ke da matsala. La ta'kulur riba adhafan mudha'afa, an ce ai sai ta ninninku ne take zama matsala. Tare da cewa Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba. Me ba baqiya? Duk yadda ya saura, ko mun kankantarsa. Ma baqiya shine mai yawa. Ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulih. Allah ce in kuka ki ku daina, to ku sani Allah yana shilanta muku yaƙi shi da manzansa. Waye zai yaƙi da Allah da manzansa ya kai labari? Babu shi. Saboda haka sai ya kasance hanyoyin da ake neman kuɗi da su sun zama su ne hanyar da Allah ya ce ya yi fushi da mai yinsu, baya son mai yin wannan, kuma Allah zai bice albarka, zai yaƙi ma mai wannan abun. Saboda haka rayuwar ɗan adam a yau fito na fito ce da Allah, fito na fito ki da Allah. To kuma wanda duk zai ce zai fito na fito da rabbus samawati wal ard, mai sama mai ƙasa, komai nasiyatuna kulluha bi yadihi, وما من دابة في الأرض إلا هو آخذ بناصيتها. Kowane mai tafiya a bayan ƙasa Allah ke riƙe da makwarkwadarsa. A hannun Ubangiji muke, sai da ya juya mu. An san annasiya shine gaban kai, makwarkwada. Yayin da aka riƙe wa mutum ko gashin wani gurin aka riƙe wa mutum, to ba da ba za a sarrafa shi ba, ya shiga hannu sai da aka yi da shi.
To Ubangiji shi yake riƙe da makwarkwadar duk wani halitta da yake bayan ƙasa. Shine abin da annan Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa. Halaka ce Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi ga waɗanda ga lokacin da riba da zina suka bayyana a cikin wani gari. Mala ya ce wara'a ba'du ahbari bani Isra'ila ibn lahu yughamizu imra'atan faqala mahlan ya bunay fasuri'a al'abu an saririhi fanqata'a nukha'uhu wa usqitat imra'atuhu wa qila lahu hakadha ghadibta li la yakunu fi jinsika habrun abada. Wannan daga cikin labarurrukan da ake ruwaitowa daga Banu Isra'il, wanda annabi yake cewa hadithu an bani Isra'ila wala haraj, ku ba da labarin abubuwan da suka faru a cikin Banu Isra'ila babu laifi. Cikin irin abin da ake ruwaitowa daga Banu Isra'il, anna ra'a ba'du ahbari bani Isra'ila ibnan lahu, wanda daga cikin malamai manyan malaman Banu Isra'ila ya ga ɗansa yana zungurar wata mace, alhalin ba matarsa ba ce, yana tsikarinta. Ya kamata lokacin da ya ga wannan hankalinsa ya tashi, domin ya ga wata alama ta baɗala, wata alama ta saɓan Allah a fili. To amma maimakon ya nuna fushinsa akan abin da ya gani na baɗala da saɓan Allah, sai ya ce mahlan ya bunai, bi a hankali mana ya ɗana. Wato sai amfani da harshe mai taushi yayin da kuma abin da aka yi babban laifi ne. Ce mahlan ya bunai, ya abi a hankali mana ɗana. Fasuri al'abu min safi an saririhi, wannan ta jawo wannan uba, shi wannan babban malamin Yahudawa, farfadiya ta jefo shi da kan gadansa. Wato Allah ya tashi jarabarsa, farfadiya sai ta kama shi yana kan gado, ya fado, fanqata'a nukha'uhu, gadan bayansa ya karye. Wa usqitat imra'atuhu, matarsa da ciki ta yi bari, wataƙila tashin hankalin da ta gani da ciki ta barar da cikin. Wa qila lahu, shi kuma aka ce da shi haka za ghadibta li, wato Allah ce yanzu abin da zaka nuna na fushi saboda ni kenan, wato kamar iya haka fushinka zai kasance saboda ni, kawai ka ce ɗin naka mahalan ya bunai, bi a hankali, mutum da ya saba wa Allah, la yakunu fi jinsika habrun abada, har abada ba za a samu malami daga cikin jinsinka ba, daga zurriyarka. Wato aka yi masa uquba daga kansa har ta shafi ma waɗanda za su zo bayansa. Saboda me? Saboda ya nuna fushinsa akan abin da yake saban Allah ne, wanda ya dace ya nuna wannan. Mala ya ce wa khassa subhanahu hadda zina min bainal hudud bi thalath khasa'is. Allah subhanahu wata'ala ya keɓance haddin zina daga sauran haddudduka na laifuffuka manya da aka ce ana yi musu haddi. To Allah ya keɓance haddin zina da abubuwa uku. An keɓance su da an keɓance haddin zina da abubuwa uku. Ahaduha alqatlu fihi ashna'ul qatlat. Kisan da ake yi na mazinaci wanda ya cancanci kisa ya fi kowane kisa muni. Mun san cewa akwai laifuffukan da ake kisa, kamar wanda ya kisa an ce a kashe shi. Amma kisan da aka ce a yi wa muhsan, wanda ya taɓa yin aure ko yake da aure ya yi zina aka kama shi dumu-dumu, ko kuma ya yi ikirarin ya yi, kisan da aka ce a yi masa rajimu ne, shi ne a jefe shi har lahira. Babu shakka rajimu shi ne mafi munin kisa, ba daidai yake da wanda za a ce a sa takobi a sare kansa ba, domin saboda cikin nau'ukan kisa babu wanda ya fi sauƙi kamar kisa da takobi. To amma wannan sai aka ce a jefe shi tun yana ihu yana kururuwa har ya daina magana. Dogon lokacin da za a ɗauka ana masa wannan har ya mutu. To kaga cikin haddudduka da aka ce ana yi wa wanda ya laifi har ya kai ga kisa, to babu wanda kisan sai ya muni kamar kisan wanda aka kama shi dumu-dumu a cikin harkar zina kuma ya taɓa yin aure ko yana da aure.
Wa haythu khaffafahu fa jama'a fihi bayna al-uqubati 'ala al-badan bil jaldi wa 'ala al-qalbi bi taghribihi an watnihi sana. Inda kuma aka sassauta uqubar haddin, wato ga wanda bai taɓa yin aure ba, za ka kama shi mu da mu da shaidu yana zina ko ya yi ikirari yana yi ko ya yi, to inda aka sassauta haddin sai aka haɗa masa tsakanin uƙubar da ta shafi gangar jikinsa da uƙubar da ta shafi zuciyarsa. Wato gangar jikinsa a yi masa bulala 100, sannan kuma da abin da za a sa masa ɓacin rai da damuwa a zuciyarsa shine a kore shi, a raba shi da gari tsawon shekara guda. A wancan lokacin akan yi taghrib, amma yanzu sai dai a yi ɗauri, shine a matsayin tagrib, shine a ɗaure shi shekara guda. To kaga ba a bar shi da uquba ɗaya ba, sai aka haɗa masa uquba har biyu, ɗaya ta shafi gangar jiki, ɗaya kuma ta shafi damuwa ta zuciya. Domin yayin da aka raba shi da danginsa da 'yan uwansa da inda ya taso, inda ya saba, babu shakka wannan wani ɓacin rai ne da zai tsauna cikinsa tsawon shekara guda yana cikinsa. To wannan duk yana nuna maka wani bambanci wajen yin haddi ga wanda yake mazinaci akan sauran haddudduka da aka ce ai. Saboda me? Saboda a nuna maka girman illa da take cikin harkar, wato cikin zinace-zinace. Abu na biyu shine athani annahu naha ibadahu an ta'khudhahum bizunati ra'fatun fi dinihi bihaythu tamna'uhum min iqamati al-hadd alaihim. Allah subhanahu wata'ala ya hana bayinsa su tausaya wa mazinata wajen yanzartar musu da hukuncinsa, bihaythu tamna'uhum, wannan tausayi ya hana su min iqamati al-hadd alaihim, yi musu haddi. Ce Allah subhanahu wata'ala ce az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, la ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah. Kada ku kuskura tausayi ya kama ku, tausayinsu ya kama ku fi dinillahi wajen zartar da hukuncin Allah. Aka ce kada a tausaya musu wajen zartar da hukuncin Allah. Fa innahu subhanahu min ra'fatihi wa rahmatihi bihim shara'a hadhihi al'uqubata fa huwa arhamu minkum. Kamar Allah yana ce mana ne, shi fa Ubangiji subhanahu wata'ala ya fi mu tausayi, ya fi ku tausayi. To da kuma daga cikin tausayinsa ne da rahamarsa ya shar'anta musu wannan uqubar. Tausayinsa da rahamarsa ba su hana shi ya yi musu wannan hukuncin ba, ya shar'anta wannan hukuncin ba. Ku kuma dan menene za ku yi da'awar tausayi wajen tsayar musu da hukuncin Allah? Fa innahu subhanahu min rahmatihi, min ra'afatihi wa rahmatihi bihim shara'a hadhihi al-uquba. Daga cikin rahamarsa Ubangiji ya shar'anta wannan uquba. Fa huwa arhamu minkum, ya fi ku tausayi. Allah ya fi bayansa tausayi, ba ma za a haɗa ba. Allahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha, kamar da annabi yake cewa. Nabi ya ga wata mata cikin bayi aka kamo su a wajen yaƙi, babu abin da ta dame ta irin ta ga ta ɗauki ɗanta ta kula da shi kan wani abu ya same shi. Kowa yana ta kansa, amma ita ta yaranta take. Annabi ya ce tabbas Allah ya fi tausayin bayansa sama da yadda wannan mata ke tausayin ɗanta. Haka tausayin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake yi ga bayansa baya da iyaka. Wa rahmati wasi'at kulli shay, wasi'at kulli shay'in rahmatan wa ilma. Rahmar Allah ta game ko ina, ta yalwaci komai, ta yalwaci kowa. Ma duk da wannan yalwatacciyar rahama, buɗaɗɗiyar rahama, bata hana Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta yin wannan uquba ga wanda yake mazinaci ba. Walam tamna'hu rahmatuhu min amrihi bi hadhihi al-uquba. Rahamarsa bata hana shi yayi umarni ayi wannan uquba ba. Fala yamna'kum antum ma yaqumu bi qulubikum min ar-ra'fati min iqamati amrihi. Saboda haka kada abin da kuke ji a ranku na tausayi ko kuma ya hana ku tsayar da umarninsa. Mala ya ce wa hadha wa in kana amman fi sa'iril hudud. Wannan umarni na cewa kada a tausaya wajen tsayar da haddi, duk da ce kasancewar Ba ya taƙaita ba ne kan haddin zina kaɗai. Duk wani haddi bai halatta a tausaya wajen tsayar da shi ba, wato tausayi ya hana a tsayar da wannan haddin ba. Walakin zukira fi haddin zina khassa, amma sai ya kasance a duk sauran hudud da aka ambata ba a ambaci wannan ba sai a haddin zina. Shine a nan shine kawai aka ce la ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kada tausayi ya kama ku da aka zo maganar haddin zina, li shiddatil hajati ila dhikrihi, saboda ana da tsananin buƙatar a ambace shi a nan. Fa inna an-nasa la yajiduna fi qulubihim min al-ghilzati wal qaswati ala az-zani ma yajidunahu ala as-sariqi wal qadhifi wa sharib al-khamr. Saboda ɗabi'an mutane ba sa jin kakkaushin zuciya da tsana ga mazinaci kamar yadda suke yi wa maɓarawo ko kuma wanda ya yi wani ƙazafi ko wanda ya sha giya. Wato tausayawar da suke yi wa mazinaci ba sa yi wa ɓarawo irinta. Za a ga in aka ce ga ɓarawo, kafin ma a tabbatar da laifinsa wasu sun ɗau hukunci a kansa. Tun kafin ma a tabbatar da ya yi satan bai yi satan ba, ƙarya ne, ƙazafi ne, menene, da an ce ɓarawo shi tunaninsa ai in aka kwana biyu in ba a yi maganinsa ba shi ma zai zo taɓa nashi. Sai ga nan da na ɗau mataki a kansa. A wani a nuna wani a ce gashi can mazinaci ne, yana ma tutiya da haka, in ya zauna cikin abokansa ma alfahari yake yi da ci yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Sai gaba ana tafawa da shi, ana kyalkyalewa da dariya da shi, ana hurɗa da shi, ana gayyatarsa ɗaurin aure, ana gayyatarsa, ba a damuwa da abu. Amma ɓarawo ne ka gayyace shi ɗaura aurenka, ka gayyace shi ba. Saboda haka mutane sun fi tausaya, sun ba to tsananin da suke da shi akan sauran mutanen da aka ce aiwa haddi. Ɓarawo aka sami shi a ce a yanke masa hannu, wanda ya ca ya yi ƙazafi, ya yi mutum ƙazafi an ce a yi masa bulala 80. Haka na wanda ya sha giya shi ma ana masa haddi na wanda ya sha giya. To amma ba a yi maganar a tausaya musu ba, saboda dama mutane ba su cika tausaya musu ba, amma shi mazinaci ba a cika tsananta masa ba. To sai aka ce to shi fa ne ya kamata ka tausayawa. Fa qulubuhum tarhamu az-zani akthara mimma tarhamu ghayrahu min arbab al-jara'im wal waqi' shahidun bidhalika. Mala ya ce zukatan mutane suna tausayawa mazinaci fiye da yadda suke tausayawa masu sauran laifuffuka, ce kuma abin da muke gani ko mutane ko ake gani yana tabbatar da haka. Fanuhu an ta'khudhahum hadhihi ar-ra'fa wa tahmilahum ala ta'til haddillah. Saboda haka sai aka hada mutane kada wannan tausayi ya sa su su dakatar da haddin Ubangiji su kizartar da shi. Sai mala ya ce wa sababu hadhihi rahma, ci me yasa mutane suke tausayawa mazinaci duk da gashi laifinsa ba kankani ba, ga irin mummunan kisan da aka ce a yi masa ko mummunar uban da aka ce a yi masa ko da ba ta kisa ba, amma ko me yasa mutane suke tausaya masa? Shine mala ya ce sababin da yasa mutane suke masa wannan tausayi, anna hadha dhanbun yaqa'u min al-ashraf wal awsat wal arzal. Shi wannan zunubi na zina yana faruwa daga zai faru a tsakanin manyan mutane da masu rufin asiri tsaka-tsaki da ƙasƙantattu. Wato ana iya samun shi a cikin kowane aji na rukuni na mutane, cikin manyan mutane waɗanda ake ganin masu daraja ne sai a samu wannan a cikinsu, a cikin mutanen da ake ganin tsaka-tsaki ne sai a samu wannan a cikinsu, akwai ƙasƙantattun mutane da dama ake ganin su ba komai ba ne, su ma za a samu wannan a cikinsu. Ma'ana kowane rukuni na al'umma duk matsayinsa za a iya samun masu irin wannan aika-aika a ciki. Saboda tun da akwai shi a ko'ina to sai zama mutane suna tausayawa wanda yake yin wannan aiki. Wa fin nufusi aqwa dawa'i ilai, sannan abubuwan da suke jawowa a fada zina suna da ƙarfi a tare da ɗan adam. Sha'awar da Allah ya gina masa jiki da ita tana da ƙarfi, to wanda yasa idan ya auka ciki sai a tausaya masa. Wal mushariku fihi kathir, sannan wanda suke tarayya cikin irin wannan laifin suna da yawa.
Wato suna da yawa, ila yawan mazinata ya fi yawan barayi. Mazinata sun fi barayi yawa. Don ba duka mazinaci ba ne barawo, amma da yawa wanda suke barayi, manya-manyan barayi da mazinata ne. So kaga mazinata za su fi yawa, za a same su a nan, a same su a can. Wa aktharu asbabihi al-ishq, kuma mafi yawan abin da ke jawo shi tsananin bege. Wal qulubu majbulatun ala rahmatil ashiqi, kuma zukata an gina ta, an kera zukata akan, wato an halicci zukata akan tausaya ma wanda ya kamu da ciwon soyayya, ciwon bege. Wa kathirun minan nasi ya'uddu musa'adatahu ta'atan wa qurba, wasu ba suna ga taimaka masa biyayya ce ga Allah, neman kusanci ne ga Allah. Ban sani ba a lokacin su can ana tausayawa mai bege, amma yanzu ba na jin wani mai bege dan kana wani begen mutane za su ji tausayinka. A watakila a can a mujtama'a ɗinsu wanda irin wannan ciwon soyayyar ya kama shi, wanda wani ma har zai zautu, kamar ma yana neman ya rasa hankalinsa, kaga ana tausayinsa, musamman idan abin da yake so ya rasa. Amma ina ga yadda yanzu rayuwa ta yi faɗi, ina ruwan wani da shi, ba zai faɗa rijiya je faɗa, ku sake shi ya faɗa, ce a ko ba yanzu ba zan faɗa. Cewa in kanat suratul ma'shuqatu muharramatan alai, ko da abin da zai so din haramun ne gare shi ya so shi, so matar wani haramun ne ya so matar wani. To amma a daɗin sai in ya famu da irin wannan sai a riƙa tausaya masa. Wala yustankaru hadha al-amr, wannan abu ya zan ba abu ne da za a riƙa ganin baya da kyau ba, ba abu ne za a ganin shi mummuna ba. Wa huwa mustaqirrun inda ma sha Allahu min ashbahil an'am, abu ne wanda cikin mutanen da suke kama da dabbobi, rayuwarsu ta kama da dabbobi, abu ne da yake tabbatacce a cikinsu. ولقد حكي لنا من ذلك شيء كثير أكثره عن ناقص العقول. Mala ya ce mun samu labarurruka da yawa irin wannan, amma yawancinsa ana samun su daga mutanen da suke marasa cikakken hankali, kal khuddami wan nisa, kamar bayi da kuma mata, su aka fi samun irin wannan a tare da su. Za mu tsaya a nan sai bayan an kiran sallah insha Allah za mu ci gaba. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.